Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin sabon shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokuraɗiyyar ƙasa, a gefe guda kuma shirin kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baki dogaro da sashin nan na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Sunana Ahmad Rabiu Jayan, wanda za mu kasance tare da abokin aiki
Abba Haruna, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya.
Abba, ka san nan shirin da muke yi shine shiri na ƙarshe a cikin wannan shekara ta 2022.
Kusan a iya cewa shekara ce da ta zo da abubuwa da dama wanda kusan inda faɗansu za mu yi lokaci ba zai iya ba mu damar faɗa ba, domin an ga batutuwa iri daban-daban musamman ma ɓangaren siyasa.
Ka san babban abin da ake ganin ya fi wato takarwa ko ya fi jan hankali musamman a ɓangaren siyasa shine wannan dokar nan da majalisa ta yi mata kwaskwarima kuma aka dawo aka tabbatar da ita, ma'ana wadda za ta tabbatar da dukkanin wani mai mukamin gwamnati ya sauka daga mukaminsa idan har zai yi takara.
Wannan wani abu ne wanda kusan a iya cewa ya zo da wani sabon salo wanda zai wa duk ɗan Najeriya daɗi, duba da watakil kaga in kuɗi yana giftawa ta ofis ɗin mutum, watakil zargi zai iya shiga cewar za a ɗibi dukiyar al'umma a yi watakil takara da ita. Wannan abu ne mai kyau wanda doka ce wadda na ga 'yan Najeriya dama sun yaba da ita.
Ka san batu ne da ya jawo cece kuce musamman tsakanin abin da ya shafi wato fadar shugaban ƙasa da ita kanta majalisar, wanda shugaban ƙasa ya ce zai sanya hannu amma fa akwai gyara.
Abu ne to wanda watakil shi yake ganin kamar ko an yi ba daidai ba, watakil a mahangarsa a matsayinsa na wanda yake wa al'ummar Najeriya aiki ko kuma yake riƙe da dukiyoyinsu, watakil yake ganin in aka yi wani abun wanda ya wato sauka daga tsarin da zai daɗaɗa wa ɗan Najeriya, na ganin kamar bai kamata a ce ya karɓa ba.
To abubuwa da dama sun faru gaskiya a wannan shekara da muke ciki, ciki har da wato buga wato kuge na siyasa. Tun 29 ga watan Satumba hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta kwance takunkumi ga takarar shugaban ƙasa, takarar sanata, takarar ɗan majalisar tarayya. A ranar 12 ga watan Oktoba kuma aka kwance abin da ya shafi wato takarar gwamna da kuma takarar 'yan majalisar jiha. Amma fa har ya zuwa yanzu wasu daga cikin 'yan takarar nan fa ana ganin wai motsin ya gagara.
To watakil ko ba su shirya hakan ba, ko kuma akwai wani abu da suka tsara cewar zai ƙaraso gare su, ko kuma sai wannan lokacin yayi za su fara bazama ga al'ummar da suke da buƙatar ƙuri'unsu. Amma kuma akwai dambarwa wadda kusan ita ce ta ƙarshe-ƙarshe na wannan canjin kuɗi da aka yi, wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana ganin cewar kamar yayi ne domin kawo wani ko kuma daƙile amfani da kuɗin al'umma ko kuma siyan katin ƙuri'a ko kuma amfani da kuɗi wajen yin zaɓe.
In ka san majalisa wato ta ɗan ƙalubalanci ita kanta fadar shugaban ƙasa ko kuma gwamnan babban bankin ƙasa CBN bisa wannan sabon tsari. A baya bayan nan a ranar Laraba da ta gabata sai da majalisar ta buƙaci CBN da ya ƙara wa'adin karɓar tsofaffin kuɗaɗe zuwa ranar 31 ga watan Yuni, wato bayan an riga an kammala zaɓe.
'Yan Najeriya da dama na zargin cewar kamar maganar da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya faɗa watakil gaskiya ce, duba da watakil ana jiyo su wa'innan manya-manya masu riƙe da kujeru kama daga kan sanatoci, 'yan majalisu suna ganin kamar cewar wannan abin zai shafi, amma a ɓangare guda kawai in dai ka da kanka ai kawai ka zo a dama da kai, in dai ka yi abin da ya kamata.
Tunda shugaban ƙasa ma ya ce in dai kuɗin gaske ne, dai kuɗin halal ne, wata 3 ai ya isa.
Ya ci a ce an gama canja su ba.
Tun fa Oktoba fa aka ce a fara canjin nan.
Sai dai akwai ƙalubalen da ake ta faɗa cewar ko yanzu in ka je banki zai wuya kai tozali da wannan sabon kuɗi, tsoho za a baka, kuma ga lokaci yana da ƙurewa.
Daga cikin abubuwan da majalisa ta ringa togaciya da shi akwai irin waɗannan abubuwan da cewa 'yan Najeriya har yanzu ba su kammala ma sanin sabbin kuɗaɗen yadda suke ba.
A ɓangare guda kuma shi wannan wato sabbin kuɗi ana ganin kamar sun zo da wani ƙalubale na jabu da ake ta tunanin cewar kuma ake ta zargin ba za su yi wahalar samun jabu a cikinsu ba, wanda kuma shi ma wannan zai kawo tsaiko matuƙa.
Allah ya kyauta, Abba, abubuwan suna da dama, amma dai haka za mu gintse su mu dawo mu kalli siyasar nan jihar Kano, musamman da ake ƙara tunkarar babban zaɓen 2023. Ka san yau saura kwana 56 a fita filin zaɓe.
Kusan a iya cewa babban zaɓe na ƙasa kenan wanda a iya cewa kamar ta yara suke cewa karo da karo sai rago.
Ina ga kai tsaye mu fara da wato leƙa ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Ɗan takarar majalisar tarayya na wannan ƙaramar hukuma, Barista Muhammad Danjuma Hassan, wanda muka jiyo shi yana jawabi yayin da ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya, wato Sanata Rufa'i Sani Hanga, ya kai musu ziyara.
Tun da ya ɗauki lokacinsa ya yi tattaki ya zo mana mazaɓinmu guda biyu, Dawakin Kudu da Warawa. Wannan ƙara sa mana albarka ne, ƙara yadda da tafiyanmu ne, ƙara yadda da tsarinmu ne. Kuma ne muku albishir, kun samu mutane kala biyu, kun samu mafarauta, sannan na biyu kun samu direbobi masu lasin. An gwada su, BIO ya ba su lasin, za su iya shiga kwana, za su iya ribas. Duk inda ake shiga tudu da kwari za su shiga. Kuma Allah da ikonsa sai gashi mun zama team, kamar yadda kuke team, kuke group masu manufa guda ɗaya, masu alƙibla ɗaya, ga sanata, ga ɗan majalisar tarayya, ga ɗan majalisar jiha ta Warawa da Dawakin Kudu. Mutum hudun nan da izinin Allah aikin da zamu yi da abubuwan da zamu kawo na ci gaba da kuma taimakon al'umma. In Allah ya yarda, ku ne za ku koma ku ne mana addu'a akan Allah ya maimaita, ya maimaita, ya maimaita. To saboda haka mai girma sanata, al'umma Dawakin Kudu da Warawa a wannan lokaci, a wannan ziyara taka tana mai nuna farin ciki da annashawa da kuma godewa Allah.
Barista Danjuma Hassan kenan yayin jawabin da ya yi lokacin da shi ɗan takarar sanatan Kano tsakiya, Sanata Rufai Sani Hanga, kai musu ziyara a wannan karamar hukuma tasu.
Ya san Sanata Rufai Sani Hangan yana ci gaba da shan yabo musamman daga bakin Zaharaddini S. Kabara, wanda ya shigo yana ganin cewa fa Sanata Rufai Sani Hanga shine wanda ya cancanta ya wakilci Kano ta tsakiya.
Sanata Rufai Sani Hanga shine mutumin da ya kamata a sa a gaba a Kano Central, saboda yanzu shi wanda ake cewa yana takarar gashi mun ka ƙarshen siyasar sa, sannan Laraba suna nan suna ta neman sa. Mai girma Sanata Rufai Sani Hanga za mu zaɓa. Muna so mu gaya kuma jagoran 'yan hasada na ƙaramar hukumar Gwale wanda ya taka kara, ba dan wannan ba dan takara bane ba, yana nan ya fito a wani jam'iyya wadda ba a san sunanta ba. Sanata Rufai Sani Hanga ba sa an ka bane ba. Da in siyasa hamayya kake yi, mu za mu yadda kan kai hamayya, mu ma mu zo mu mayar ma da martani. Amma abin da kake haka kana kwatanta murya wani, wannan ba siyasa bace. Muna son mu tarbiyyantar da kai a siyasa, sannan ka koma ka je ka ci gaba da takararka. Har yanzu kana takara, yau zaɓe saura kwana 53, amma har yanzu babu fasta ko guda ɗaya. Kasuwar duniya da take Fani Sau shine mutumin da yasa aka yi wannan kasuwar. Sannan dam ɗin Wase shine wanda yasa aka yashe shi, aka yashe kwata ta Jakara, duk shi ya kai wa'annan mocin. Sannan aka koya mata da matasa kwamfuta, aka koya musu yadda ake yin gyaran waya. Kawo ku Sanata Rufai Sani Hanga ya fi ƙarfin a ce a faɗi abin da ya Kano Santar.
A shekara 4 kacal kawai wannan abin za a ce an yi wa al'ummar Kano ta tsakiya.
Babu lokacin da za a faɗi wannan abubuwa. Sannan akwai mutane wanda suke taimakawa wannan tafiya ta Sanata Rufai Sani Hanga. Akwai ɗansa Samir wanda yake shine kusan vice chairman na Kwankwasiya Movement na ƙasa gabaki ɗaya.
To Zardin S. Kabara kenan, ɗan jam'iyyar NNPP a nan Kano.
Tunda mun shigo jam'iyyar NNPP, akwai Hajiya Habiba Sani Rano.
Ita ma tana yaba wa Kabiru Alhassan Rurum sakamakon jika makoshinsu da ya da kaɓakin arziki.
Ya zo ya gwangwaje mu esco, ya ba mu naira 20,000 20,000, gashi a hannunmu. Babu abin da za mu ce wannan bawan Allah she dai godiya daga sama har ƙasa. Insha Allahu mu za mu lashe zaɓen mu na ranar Kibiya Bunkure. Muna godiya sosai 100%, kuma muna godiya ga jagorancin gidan Alhaji Wada Abdullahi. Ba abin da za mu ce masa sai dai Allah ya ƙara arziki, ya ƙara girma. Shekara 12 kenan bai gaza da mu ba, duk ƙorafin mu zai mana daga kan maza mata. To alhamdulillahi, wannan abubuwa na jarumi mu ya zame mana jiki, mu ƴan Rano Kibiya Bunkure, domin empowerment ɗinsa baya wata 5 bai zo ya jiƙa mu da empowerment na kuɗi ko na babura ko na keken ɗinki ko na motoci ba. Mu yanzu don haka jarumi ya zama mu, mun zama shi, mun zama raƙumi da akala, mu shi za mu yi. In kuma kuna ganin da wani, ku zo ku faɗa mana. Ranar Kibiya Bunkure, insha Allah lokaci muke jira, ranar zaɓe muke jira, mun ci zaɓe ma kawai lokaci muke jira a rantsar da mu. Ba mu da wani jarumi, daman shi ya saba yin ayyuka, ya yi titi, ga sola nan, ga wannan ma ya kawo mana transformer nan Rano ya kawo, ga ta nan. Inda yake ja da jarumi, yake takara da jarumi, ba da jarumi yake yi ba, da mu yake yi, domin mu a ɗan takarar mu Rano Kibiya Bunkure ba mu da wani ɗan takara da ya wuce jarumi Right Honorable Kabiru Alaska. Mu shine ɗan takarar mu, shi muka sani, shine zazirtacce, shi isan ciwon mu, isan darajar mu.
Hajiya Habiba Sani Rano kenan daga jam'iyyar NNPP. Ina ga gabanin mu baro jam'iyyar ta NNPP, mu leƙa wato yankin ƙananan hukumomin Sumaila da Takai.
Baban Naira ta da yana bayanai ne dangane da cewar za su yi jam'iyyar su ta NNPP, amma fa iya linta.
Wato dai akwai wanda ba su gamsu da shi ba.
Na'am.
Muna godewa talakawan Takai da talakawan ƙaramar hukumar Sumaila bisa wannan kiraye-kiraye da wannan ƙungiya tamu ta fara ta cewa a zaɓi Kwankwaso, a zaɓi Abba, a zaɓi Kawu Sumaila. Amma idan an zo kan ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Takai da Sumaila, kada A zaɓi ɗan jam'iyyar mu ta NNPP. Za mu fito mu gaya musu wanda ya kamata su zaɓa. To alhamdulillahi, ashe talakawa daman wannan abun yana damun su, suna ƙarfafa mana gwiwa cewa lalle lalle mu ci gaba da wayar da kan talakawa. Yanzu akwai gagarumin taron da za mu yi a garin Kacako, za mu sake wayar da kan talakawa cewa wannan kujerar ta Takai da Sumaila tare da tana ciwo talakawa tuwa ƙwarya, kuma ba za mu yadda a sake cuso mana wani mutum da bai sanya aka yi Takai da Sumaila ta zo ba. Don Allah ya so ya yarda, talakawa ku kwantar da hankalinku, tunda kun yarda cewa ba za ku zaɓi wani ɗan majalisar ba, to da mu da ku za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe don ganin cewa mun zaɓo wanda ya cancanta mu zaɓa. Ba lalle sai a jam'iyyar mu ta NNPP ba. Abin da yasa muke bin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, saboda mutum ne wanda ya cancanta a bishi, ya iya jagoranci a siyasa. Takai Sumaila Kwankwasiya Youth Forum ba antifati zami ba, cancanta muke dubawa. Ai daman Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kansa ya ce ya kamata a bi cancanta. Wannan ɗan majalisar da ya cancanta, zuwa zami mu tallata shi, zami iyayen mu akan mu wayar da kan talakawa.
To Abba, kaji baban naira beta.
A lokacin da ake haka kuma, tuni jam'iyyar NPP a wannan yanki na kudancin Kano take ci gaba da samun haɓakuwa, tunda akwai Ashiru Ado Garko wanda kusan shi ma ya fice daga jam'iyyarsa zuwa jam'iyyar NNPP.
Karkashin jagorancin ɗan takarar sanatan yankin Kano ta Kudu, wato Honorable Kawu Sumaila.
Tsohon ɗan takarar ɗan majalisa karo na biyu a ƙaramar hukumar Garko, tsohon ɗan takarar ciyaman a ƙaramar hukumar Garko, sannan kuma mu ne kwanan nan aka ba mu takardar shaidar shugabanci na kasuwa, kowace kasuwa mutum biyar biyar aka ba mu, wanda wani jagoran tafiya a wancan layi ya zo ya ba mu, da shi da sakataren jam'iyya suka ba mu shaida. Yau na dungurar da wannan al'amari, na taho gidana, gidan Abdurrahman Kawu Sumaila, sanata insha Allahu. Sannan kuma mun zo bakin rai bakin fama, za mu ga abin da za mu yi insha Allah.
Ashiru Ado Garko kenan.
Kasan Honorable Kawu Sumaila shine ya karɓe su, don haka shi ma yayi nasa jawabin.
Samun Ashara Ado da muka yi ba ƙaramin sake taimaka mana zai yi a ƙaramar hukumar Garko ba. Ashara Ado namiji ne, gwarzo ne, kuma irin gudunmawar da ya bayar a can ɗin kullum dama ina gaya masa. Kai irinka, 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 ku zo mu haɗa a rumfa da inuwa iri ɗaya don kwatar mutanenmu. Sai yau Allah yanki. Na ji daɗi 100%. Kuma za mu yi wannan harka tare da Ashiru, kuma in Allah ya yarda ba za ka yi da na sanin wannan harka da muka yi ba. Kuma ina magana da yawun dukkanin jagororinmu, musamman ɗan takarar gwamnan jihar Kano, kuma tuni za mu shigar da kai cikin tsare-tsaren yakin neman zaɓenmu na jiha da wannan yanki na Kano ta Kudu domin ci gaba da wannan gwagwarmaya. Muna godiya, muna godiya. Abu mai mahimmanci da nake so mutane su gane, lokacin da mutanen can suka fito da kuɗi kamar ashara da tsintsiya a Kano ta Kudu, wanda sun riƙe shekara da shekaru suke ƙoƙarin sayan mutane, yanzu kuma muka samu mutane ingantattu, jajirtattu, masu goyon bayan mutane suke shiga wannan harkar tamu. Ba abin da za mu cewa Allah sai mu ce mun gode. Allah ya kai mu ranar 25 ɗin nan dai ƙarya ta ƙare a gama.
Ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu kenan, Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila.
Mu leƙa ƙaramar hukumar Bunkure, inda muka jiyo kalaman Zakariya Zakari wanda ke yabawa Honorable Muhammad Uba Mai Shanu, ɗan majalisar jiha mai wakiltar wannan yanki a zauren majalisar dokoki.
Mu cancanta muke kallo, duba da yadda Honorable Muhammad Uba ya riƙe al'umma, yake tausaya mutane tare da shugaban karamar hukuma na fati. Abubuwan da suke faruwa muna godiya tsakaninmu da Allah, kuma ya kamata mu gode musu domin suna yi mana rikon da ya kamata su mana. Kuma mu ƙoƙarin mu mai da halacci da halacci. Sanda muka zo muka ce a zo a yi gida a mazaɓar mu ta Gurje, a nan ne wasu suka yi tsalle suka ce ba za su yi ba. Mun yi iya abin da ya kamata mu yi, amma ba su yarda sun yi ba. Za mu saka alkhairi da alkhairi, domin Uba Muhammad shi mutum ne na gari cancantacce wadda duk karamar hukumar Bunkure sun san shi. Don haka mu siyasa muke ta biyayya, don haka muke cewa mu raƙumi da akala ne. Don haka duk wanda ya zo yake zai canza mu daga kan tsarin da Honorable Uba Muhammad Mai Shanu yake, wallahi ba za mu kalli inda yake ba. In ma gaba da gaba muke, za mu juya ba. Don haka muna kira ga mutanenmu na mazaɓar Gurjiya, don Allah don Annabi su kalli abubuwan da siyasa take musu, ko in ce Honorable Uba Mai Shanu yake yi masu, domin mun sani daga cikinsu akwai mutane 'yan halakilai masu hankali waɗanda suka san mecece siyasa.
To Zakariyahu Zakar kenan daga karamar hukumar Bunkure.
Magangaro karamar hukumar Kura.
Inda muka jiyo ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC a wannan yanki, wato Uzairu Akrami bin Nasi, na tura wani saƙo ɗan takararsu na Kura Madobi Garin Malam.
Duk kalmar da Musa Ilyasu Kwankwaso zaka kira da wannan kalmar, alhamdulillah, saboda mu 'yan Kura ba 'yan maula ba ne, mu taɓa zuwa ofishin wani mun ce ya taimaka mana ba. Dole ga karamar hukumar Kura da sana'arsa, kuma mu da noma muka dogara, mun dogara ga Allah, mun dogara da noma. Kuma ka sani dukkan wani magana da kake faɗa, mutukar baka zo ka janye wannan magana da ka gaya mana ba ranar Lahadi da ya wuce, ni Uzaira Akrami bin Nasi ina Da wannan rukunin sai na zo na saka duk kowane gidan rediyo na saka wannan magana da ka zo ka faɗa. Ya kamata ka zo ka janye wannan rukunin da gaggawa, idan ba haka ba 2023 12 mun kada ka in Allah yadda.
Wata magana ya faɗa ne a kan ku 'yan ƙaramar hukumar Kura?
Eh, ya faɗo ta magana mana, amma ni magana tana wajena, ina nan zan zo saki wannan rukunin din maganar da ya faɗa.
Me zai hana ku sulhunta kanku watakil domin kawo nasara ga wannan jam'iyya a zaɓen da ake tunkara?
Bai biyo hanyar da ya kamata mai sulhu ba, don haka Yusuf Umar Datti hi za mu zaɓa, hi zai tsamo kiɗe daga wuta. Yusuf Umar Datti muna kyauta zo insha Allah wannan bawan Allah 'yan ƙaramar hukumar Kura da Garin Mandawari a biya wannan bawan Allah dama, hi ya san ciwon matasa, hi ya san ciwon malamai, hi ya san ciwon 'yan makaranta, kuma dama mutum ne jajirtacce dukkan wani abu da ka san Yusuf Umar Datti ina jajirce a dukkan wani abu na ci gaba na matasa. Don haka Yusuf Umar Datti hi za mu zaɓa. Shekara 8 lokacin Malam Ibrahim Shekarau abun naira 100 bai kawo ƙaramar hukumar Kura ya ce yau gahi 'yan ƙaramar hukumar Kura ba. Wannan tenuwa ta Ganduje ita ma haka iyafe shekara 8 ba 'yan kwanaki, ita ma haka babu wani abu da Musa Lawan Kwankwaso zaka zo ka nuna ƙaramar hukumar Kura wanda zaka zo ka ce Musa Lawan Kwankwaso yi mana. Sai kuma yanzu wannan shekaran za mu zaɓe yi, mu ba za mu zaɓi Musa Lawan Kwankwaso ba. Sannan kuma ga wannan bawan Allah Rabi Babina Ƙarfi ne yake tiritiri da NNPP na wannan jam'iyya ne yake tiritiri da su. Da irin su Rabi Babina Ƙarfi muka samu a jam'iyyar APC, wallahi tallahi sai mun zuba ruwa a ƙasa.
To Uzairu Akarami bin Nasu Ƙarfi kenan, matashi a tsakar gidan jam'iyyar APC. Mafi yawanci irin waɗannan rikice-rikice ana ganin shine ke damun jam'iyyar APC a wasu yankunan, musamman da a ƙaramar hukumar Kumbotso ma muka jiyo Kwamar Isa Bello na kira ga gwamnan Kano da ya kawo musu ɗauki a kan abin da ke faruwa a tsakar gidan jam'iyyar APC.
Muna so mu gaya wa mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin mu na ɗalibai, domin mun hango wani irin tabara take faruwa a ƙaramar hukumar Kumbotso, domin mun hango wani babban jami'i kan yawo da wata iriyar hula wadda mu ba mu yadda da ingancinta a jam'iyyar APC ba. Wannan dalilin yasa na kalli mai girma ɗan sarki jikan sarki shugaban jam'iyyar Abdullahi Abbas tare da mataimakin gwamna Alhaji Murtala Kwamandan Gado ƙarƙashin jagorancin Alhaji Nasiru Yusuf Gawuna gwamnan gobe da yardar Allah. Ina so na sanar da gwamnatin jihar Kano cewar a dubi wannan mutumin, domin mu ɗalibai mun san irin aiki na alkhairi da gwamnatin jihar Kano ta yi mana, ci gaba mahimmancin ilimi ta yadda aka taimaki rayuwar al'umma. Na kalli mai girma gwamna na ce ya mai girma gwamna, a duba wannan alkhairin da ka yi, a fuskanci wannan jami'i domin a dakatar da shi daga wargaza jam'iyyar APC a karamar hukumar Kumbotso. Muna so a duba wannan aiki, a jajirce, a tausaya wa ɗalibai, domin in ba haka ba matuƙar mai girma gwamna ya cire hannunsa a ƙarƙashin ɗaliban hukumar Kumbotso, to wannan matsala ta samu ɗalibai a karamar hukumar Kumbotso. Don haka muna buƙatar gwamnatin jihar Kano ta yi wa mai girma shugaban jam'iyya umarni domin ya zo ya kalle shi ya ɗau mataki a kansa na wannan launin hula da muka gani. Da girma ɗan sarki jikan sarki shugaban jam'iyya Alhaji Abdullahi Abbas, wannan korafi ne gare ka kuma mun yi ne domin mun san zai zo gare ka. Don haka wannan jami'i mai launin hula a cire wannan launin, a goge shi, a share shi, ya zama na gandujiya halacci tsantsa.
Kwamarat Isa Bello kenan ɗan jam'iyyar APC a nan Kano.
Daga yankin Kano ta Arewa kuwa mun jiyo Isa Aminu Adamu na yaba wa Sanata Barau Jibrin bisa gwangwaje su da jirage da ya yi a garin Bagwai.
Waɗannan jiragen ruwa da kuke gani jiragen ruwa ne wanda sai dai mu kalle su a TV, wanda sai dai idan ka kama America ko Ingila ko Dubai ko Faransa ko Italy, a nan ne zaka gansu kana sha'awa. To yau ga su, dan mazaɓar Gadanya zai zo ya hau, dan mazaɓar Gogori zai zo ya hau, dan mazaɓar Kwajala zai fito ya hau, wanda ya fito daga Bado da ma zai zo, kai wanda ya fito daga Jauban Yama, Jauban Gadanya yau zai zo ya hau ruwan, ya hau jirgin ruwa a tsallaka da shi a kai shi garin Badau, a tsallaka da shi a yi yawo da shi ya yi nishaɗi. Jirgin ruwan da yake gani a America, a Italy, a ina ne, yau gashi waɗannan jiragen ruwan da Turawa suke hawa yau yan karamar hukumar Bagwai wannan jirgin za su hau. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, muna godiya ga mai girma sanata bisa wannan abin alkhairi da ya yi mana. Insha Allahu mai girma sanata, za mu tabbatar maka da cewa mu yan karamar hukumar Bagwai muna saka alkhairi da alkhairi bi iznillahi, bi iznillahi. Ƙarfe 11 na rana an fara counting ɗin ƙuri'a ranar zaɓe bi iznillahi. Duk wanda aka ɗaga daga mazaɓar Gadanya sai dai kaji ana maliya, daga mazaɓar Gogori sai dai kaji ana maliya, daga Kiyawa sai dai kaji ana maliya. Gaba ɗaya mazaɓinmu guda 11, matanmu da mazanmu, muna godiya a gare ka.
To Isa Aminu Adam kenan daga Santuriya ta Arewa.
Da kace Santoriya sai ka tuna mun da Baba Garka.
Wai yana gari?
Bari mu sake waiwaye karamar hukumar Dawakin Kudu inda muka jo Abdulwahab Ayuba Oyoyo na yaba wa jagororin APC karamar hukumar bisa ƙoƙarin su na ciyar da jam'iyyar APC gaba.
Godiya ta musamman ga ƙungiyoyin nan da suke a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, musamman ka ɗauko ƙungiyar Abba Mai Fandisho wacce take a ƙarƙashin jagorancin Jadda da yake a ƙofar kudu, da Adamu Ma'i wanda yake a ƙofar kudu wanda yake sai da kayan miya a unguwar Mahauta. Idan ka tafi Tsakuwa za ka ɗauko ƙungiyar Abdullahi Yabu GT, babu abin da zamu ce da wannan ƙungiyar sai godiya. Ƙungiyar nan ta Triple M wacce take a ƙarƙashin Goma Goma, aikin ku yana kyau. Ya kamata ku yi kira da shugabancin jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Mustapha Awalu, wanda yake a ƙarƙashin jagorancin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a jam'iyyar APC, da sakatarensa wanda yake a garin Tamburawa. Allah ya saka musu da alkhairi. Ku kirawo su, irin ƙoƙarin da matar ciyama take yi, Nasir Ibrahim Matage, ya zama dole. Shaharat, Allah ya saka miki da alkhairi yanda kike tara mata, kin yi koyi da matar mai girma gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Babu abin da zamu ce da ke sai godiya. Aikin ki yana kyau. Ina matar dan majalisar tarayya, ina matar dan majalisar jiha Honorable Mustapha Bala Dawaki, kira da babban murya da kai da Ma'azamu El Yakub, ya kamata ku fito da matayenku su shigo cikin harkar nan, kamar yadda waɗannan ƙungiyoyi suka tashi a tsaye suke nuna farin ciki da yadda APC take yaɗa manufa a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Da fatan za mu ci zaɓe tun daga sama har ƙasa.
Abdulwahab Ayuba Yoyo kenan, ɗan jam'iyyar APC daga ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Wanda hakan na zuwa ne, Abba, daidai gabar da jam'iyyar ADP mai littafi ke ci gaba da motsawa, duk da dai ta samu ɗauki daga 'yan jam'iyyar PDP.
Inda muka jiyo Abdullahi Yoyafa na ci gaba da tallata shi Honorable Shaban Ibrahim Sharda kenan, ɗan takararsu na gwamna a nan Kano.
Hasken Kanawa Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, matashi na matasa, na tsoho da tsohuwa, na dattijo da dattijuwa. Muna gode Allah saboda irin birni da ƙauye portfolio local gama Malam Abba, yanda aka karɓi kiran Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, memba ɗan takararmu na gwamna jam'iyyar ADP mai alamar littafi. Malam Sha'aban gida gida, da yadda Allah January ɗin nan zamu fara tallafin Sha'aban gida gida, maza da mata, yara da manya, wanda zamu ba jari sun fi mutum 6,000. Zamu ba da taki bila adadin, zamu ba da injinan noman rani saboda sanyin nan yana wucewa za a shiga rani, zamu ba da fridge fridge portfolio local gama, duk inda Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya je a kawo masa ruwan sanyi irin fridge fridge da zai ba bayan Allah gudunmawa. Tsohon gogaggen ɗan jarida ne, kuma Malam Muhammadu Buhari ganin gogewarsa da cancanta sa ya ɗauke shi ya mai SA radio. Daga wannan abin da suka gani yan municipal suka tubure, suka ce lallai sai ya zo ya amsa kira ya zama ɗan majalisar tarayya. Gashi kuma yanzu birni da ƙauye portfolio local government mazaɓa 484 suka ce lallai ya amsa kira ya fito takarar gwamnati.
Abdullahi Iya Wafa kenan, wanda kuma da haka zamu leƙa wata ziyara da ƙungiyar APC zalla suka kai wa wato jigo a jam'iyyar APC Alhaji Salisu Rabi Baita, wanda a yayin wannan ziyarar mun jiyo shugaban wannan ƙungiya Salisu Yunusa yana wasu jawabai.
Taimako da yake bamu akan tafiya mai girma dan takarar gwamna Alhaji Nasiru Yusuf Gawuna shine muka zo mu gode masa kuma mu nuna duniya irin taimakon da yake kawo mana. Hakika wannan shine babban masoyi, domin tun kafin a ce an samu wannan nasara ga irin gudunmawa da yake bayarwa akan tafiyar mai girma dan takarar gwamna, gwamnan gobe zan ce mama, in Allah ya yarda muna son in Allah ya bada nasara a kula da MD Katako Alhaji Salisu Rabiu. Ai wannan in ana ba da farofesa ai ya zama farofesa akan taimako da yake wa mai girma ɗan takarar gwamna. Wannan ai ba za a ce komai ba, ko da yake shi mai girma ɗan takarar gwamnan ai ya san wane ne MD Katako Alhaji Salisu Rabiu Baita. Abin da ya kawo ni ma kenan saboda tallafa marayu da ya bawa, musamman a cikin 'yan ƙungiyar mu. Mu ƙungiyar nan tamu muna zuwa ne a gunsa akan cewa ga wasu sun samu matsala ba iyaye, wasu makaranta, kuma in muka zo yana taimaka.
To kammala jawabin Salisu Yunusa kenan muka jiyo Alhaji Yusuf Dage na jawabi a madadin Alhaji Rabiu Baita.
Wannan ƙungiya dole mu mata jinjina da kuma fatan alkhairi. Kamar yadda na ga tururuwan motoci da babura da matasa da mata, muna muku fatan alkhairi. Wannan ƙungiya muna muku godiya, sannan kuma za mu kama muku ofis domin samun nasarar Nasiru Yusuf Gawuna a zaben 2023 idan Allah ya kai. Muna muku fatan Allah ya mai da kowa gida lafiya, sannan kuma a gaya wa al'ummar jihar Kano Nasiru Yusuf Gawuna shi za mu zaɓa 44 local government a matsayin gwamnan jihar Kano a zaɓen 2023 idan Allah ya kai mu. MD na mai katako Alhaji Salisu Rabi'u Baita ya nemi muku godiya, sannan kuma in ya dawo za mu ziyarci wannan ƙungiya don buɗe mata ofis ɗinta.
To Alhaji Yusuf Dage kenan, wadda ina ga Abba mu ƙara komawa jam'iyyar NNPP inda muka jiyo Dahir Bello DDK na bayyana goyon bayan su na wata ƙungiya domin dai ci gaba da tallata jam'iyyar, musamman takarar injiniya Abba Kabir Yusuf.
Akwai wata ƙungiya mai suna Kwankwasiya Abba Movement for NNPP Awareness, wadda a taƙaice ake Da Kamfa Kano South tun daga sama har ƙasa. Iyayen ƙungiyar nan akwai Alhaji Sadiq Wali a Dorano, wanda aka fi sani da Zannan Barano, akwai Alhaji Sa'ad Sani Sa'ad MD Salbas Oil and Gas, akwai Alhaji Nasiru Alhaji Wada Galadiman Sarkin Misau, akwai Alhaji Jamilu Hamza Dirba, akwai Alhaji Umar Dan Manya, shi wannan ciyaman ne na kasuwar Mato da a yanzu haka a Lagos, akwai kuma Alhaji Abdulbaki, shi ma ciyaman ne shi a kasuwar Mato, akwai Barista Magaji Mato San, shi ne wanda ya riƙe shugabancin jam'iyya na riko, sai Alhaji Hamisu Manaja Matawallen Kibiya. Waɗannan su ne shugabannin da suka tsaya suka zauna suka ga ya kamata su haɗa ƙungiya wadda take radin kawo ci gaba da canji na alheri a jam'iyyar NNPP a halin yanzu a Kano ta Kudu.
To Ɗahiru Bello DDK kenan, guda daga cikin 'ya'yan jam'iyyar NNPP a nan Kano.
Abba, ka san gabanin mai sallama akwai mataimaki na musamman kan harkokin yaɗa labarai ga shugaban ƙaramar hukumar Kumbo, wato Shazali Sala Farawa.
Wani za a ɗaura aurensa a gobe Asabar a masallacin Juma'a na unguwar Farawa, daura da wato mazaunan 'yan majalisar dokoki ta nan jihar Kano kenan.
Da misalin ƙarfe 11:30. Kana kuma akwai labaran mai aski hayaƙi fidda na kogo, wanda shi ma zai aurar da 'yarsa a wannan Lahadi.
To sai dan mu ce labaran tun da girma ya zo, Allah Ubangiji ya sanya alkhairi ya ba su zaman lafiya.
Amin summa amin. To masu sauraro, yadda ta kasance kenan a cikin wannan shiri.
To a madadin abokin aiki Ahmad Rabiu Jain, sai kuma jagoran shirin kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum Muzammil Ibrahim ya kasai. Abaru nake cewa da fatan za mu shiga cikin sabuwar shekara lafiya. Wassalamu alaikum.